To fa, Labarina Season 7 Episode 10. A yanzu yanzu ana shagalin bikin mahaifiyar Sumayya da kuma mahaifin nata, inda kowa ya san dai sun rabu, a yanzu babu aure a tsakaninsu. Sai dai kuma a cikin episode 10 ɗin an ga ana shagalin bikin nasu, wanda wannan al'amari ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki. Kamar yadda mutane suke ta cewa a cikin shirin Labarina kowa bai yi tunanin hakan za ta faru ba. Sai dai kuma jama'a sun shiga tattaunawa da daraktan shirin Labarina ɗin, wato Aminu Sera, inda ya bayyana wa duniya cewa ya yi hakan ne domin yana so idan za an tashi auren Sumayya ya zamana cewa iyayenta su ma da aure a tsakaninsu za su aurar da ita. Sai dai kuma abin tambaya shi ne, ita Sumayya a cikin jerin jaruman nata, ma'ana waɗanda suke son ta, wa za ta aura? Ɗan sarki wato Abba Galadima wanda ake kira da Raba Gardama, ko kuma Presdo za ta aura, ko kuma a'a ba Presdo za ta aura ba, Lukman za ta aura? Shin jama'a wa kuke tunanin za ta aura? Ku biyo mu a cikin wannan shirin domin ku ji waɗannan muhawara da kuma yadda auren ya kasance. Amma kafin nan muna ga mai roƙonku da idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya. A cikin shirin Labarina ɗin dai abubuwa na ci gaba da faruwa tun bayan sanda a cikin kaɗan daga ranar Juma'a da aka saki mutane suka ga yadda ake shan shagalin bikin jarumar, ma'ana dai mahaifiyar Sumayya da kuma mahaifin nata. Sai dai kuma bayan an gama wannan shagalin biki, bayan amaryar ta je za ta tare a cikin gidanta, ta fara haɗuwa da masifa da kuma bala'i na ɗayan matar da ya aura, inda suka kasa zaman lafiya. Ɗaya take cewa sai dai dole ya sake ta ya je can ya zauna da mahaifiyar Sumayya, kuma ta ce za ta ɗauke ‘yarta mai suna Bintalo kenan. To daga gefe kuma abubuwa na ci gaba da faruwa, ma'ana dai a gidan su Abba Galadima wato Raba Gardama a cikin shirin Labarina, inda mutane ke cewa ma'ana dai kishiyar mahaifiyarsa ta ce nan da wata ɗaya in dai har Sumayya bata amince da soyayyar shi ba, to fa ya zama dole su rabu, wanda shi ma ya ce ya amince da wannan tsarin. In dai har nan da wata ɗaya ta yi Sumayya bata amince da soyayyar shi ba, to fa ya ce zai rabu da ita kuma rabuwa ta har abada, wanda ko da bayan wata ɗayan ta dawo ta ce tana son shi, shi kuma ya ce ba zai taɓa son ta ba saboda wannan alƙawari ya ɗauka, kuma shi ya ce ya kasance ba mai karya alƙawari ba ne. Wannan dalilin ne ya sa zai ci gaba da mayance mata kuma yana bibiyar ta a ko'ina har zuwa sanda wa'adin zai cika. Amma shin masoya kallon shirin Labarina, me kuke tunanin zai faru a cikin shirin Labarina ɗin a cikin wannan wata guda ɗin? Shin Sumayya za ta amince da soyayyar tashi ko kuma a'a? Muna jiran ku a comment section domin mu ji ra'ayyukanku. Haka zalika za mu ji kuma ra'ayinku akan wa kuke so akan tafiyar Presdo zuwa ƙasar waje. Shin a ganin ku Presdo zai tafi ya bar Sumayya a nan gida ko kuma a'a zai ce a wannan karan ma sai ya tafi da ita? Me kuke tunanin zai faru? Muna jiran ku domin mu ji ra'ayyukanku akan waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin shirin Labarina. Ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai a manta a daure a danna subscribe da alamar ƙararrawa. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New.